Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tarihi kenan tare da Fatima Awal daga jihar Ondo. Yanzu kuwa lokacin da za mu shiga wato rukunin wato hira tare da bakonmu ne, inda yanzu yana ɗakin shirye-shiryen namu. Barkamu da dawa, Umar.
Barka da Fa'iza. To jama'a masu kallon mu, bakon namu ya riga ya shigo, wato kuma za mu shiga kai tsaye domin tattaunawa da shi akan a batutuwan da suka shafi lafiya. A yau mun yi babban kamu inda muka samu shugaban hukumar yaƙi da cutar sida ta jihar Gombe, wato Dr. Siraj Abdulkarim, wanda kuma za mu tattauna akan wato yanayin cutuka masu yaɗuwa a tsakanin al'umma. Dakta, barka da shigowa cikin
Jama'a, assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Yawwa, gode da wannan gayyata.
To madalla, kafin mu shiga kai tsaye cikin batun wannan cuta ta sida, ko wadda ake cewa kanjamau ko HIV a turance, bari mu fara da kallon bambance-bambancen da ke tsakanin cutuka masu yaɗuwa da marasa yaɗuwa.
To, cututtuka dai masu yaɗuwa cututtuka ne waɗanda sukan yaɗu a tsakanin al'umma ta hanyoyi daban-daban. Zai iya yiwuwa ta hanyar cuɗanya da mutum yake da juna da kuma ko ta wasu hanyoyi makamantan haka. Misali, wayannan cututtuka da suke kama al'umma suke yaɗu, suna yaɗuwa ne a sanadiyan wasu ƙananan halittu waɗanda idan suka samu zarafi sukan tashi daga wanda yake ɗauke da shi ga wanda baya ɗauke da shi.
su koma
To, akwai ƙananan halittu waɗanda ba a iya ganin su da kwayan ido sai an yi amfani da na'ura na bature wanda ake kira microscope. So waɗannan ƙananan halittu su kasu kashi-kashi da dama, amma yawanci waɗanda suka fi yaɗuwa a tsakanin al'umma akwai wanda ake kira a turance bacteria, akwai virus, akwai fungi, akwai protozoan da sauransu, irin waɗannan abubuwa. Amma waɗannan guda uku su ne suka fi yaɗuwa a tsakanin al'umma. To, sukan bi kafa daban-daban wajen yaduwan nan. Zai iya yiwuwa a sanadiyan abinci da mutum yake ci, yawa idan wanda yake ɗauke da shi abinci ko wani abu makamci haka ya gurɓata abin da ya fito daga jikin shi wanda yake ɗauke da wannan cuta ne, to idan ya koma jikin, ya haɗu da ko ta hanyar abinci ko ruwa ko wani abu makamancin haka, to zai tashi daga wanda yake ɗauke da shi ya koma ga wanda baya ɗauke da shi. To, akwai kuma wanda suke yaɗu ta hanyar wajen mafita ko a sanadiyan gurɓacewan abinci da ko fitsari ko bayan gida ko wani abu makamancin haka. Sannan sai ko kuma ta hanyar jima'i ko saduwa da juna. To, akwai cututtuka da dama a wannan ɓangare din wanda a turanci ana kiransu sexually transmitted disease, wato cuta da yakan yaɗu ta hanyar saduwa. So shi ne su rukunin irin su
Yawa, to sida ɗin kenan.
Sida da kuma cututtuka irin su ciwon sanyi, su cututtuka irin su suna nan su ma daban-daban daban da yawa. Amma waɗanda suka fi addaban al'umma a yanzu a duniya gaba ɗaya su ne irin waɗannan su sida ɗin da sauransu. Akwai wanda kuma sukan yaɗu ta hanyar iska, yayin da mutum ya yi numfashi Ya fitar da iska. To a cikin wannan numfashi din, idan har iskan da ya fito daga wanda ke ɗauke da shi ya shiga wanda ba ɗauke da shi, to nan ma zai iya yaɗuwa.
Yaɗuwa.
Yawa.
Kamar corona kenan ko?
Eh, kamar corona, kamar cutar tarin fuka, kamar cututtuka irin waɗannan su ne irin waɗannan. So bambanci da za mu ce tsakanin cuta mai yaɗuwa da wanda baya yaɗuwa shine, wanda baya yaɗuwa za ka samu ba wai lallai sai ka samu cuɗanya ko wani haɗuwa da wanda yake ɗauke da wannan ko baya ɗauke da shi. Yawa, misali cuta na sankara ko kansa, wannan baya bukatan wai sai na yi cuɗanya da wanda yake ɗauke da shi ko wanda baya ɗauke da shi. Za ka ga wasu dalilai zai iya jawowa kaga mutum ya zo da wannan cuta ɗin. Yawa, kamar cuta irin su diabetes zan ce.
Oh, suga kenan ko?
Yawa, suga da irin su hawan jini da sauransu. To waɗannan cututtuka ne waɗanda ba sa yaɗuwa, su suna faruwa ne su ya su ba tare da wasu mutum ya zai hulɗa da wanda yake da shi ko wanda ba ɗauke da shi. Yawa, so shine dai za mu ce kaɗan daga cikin irin waɗannan bambance-bambance. Za ka samu kuma shi mai yaɗuwan nan akwai yanayi da yakan ƙara hatsarin mutum ya kamu da shi ko ba zai kamu da shi ba. Misali, wanda yake haɗuwa ta hanyar iska, za ka ga idan har babu iska isasshe wanda yake zagayawa tsakanin daga cikin inda mutum yake zuwa waje, ba enough circulation, to za ga wannan zai ƙara hatsarin mutum ya kamu da shi. Za ka samu akwai shekaru. Yawa, misali ƙananan yara, saboda garkuwar jikinsu bai da ƙarfi, da zaran sun haɗu da wannan ƙwayan cuta ne zai yi tasiri a jikinsu. Wani kuma wanda garkuwar jikinsu yana da ƙarfi, ba wani abu da zai, duk da cewa ya yi cuɗanya da wanda yake ɗauke da wannan cuta ne. Haka kuma waɗansu cututtuka irin waɗannan masu yaɗuwa ɗin suna dogara akan abin da ya shafi yanayin abinci a jikin mutum. Yawa, idan mutum garkuwar jikinsa tana ƙarfi, yana samun abinci mai lafiya, sai ga ko ya haɗu da wannan cuta ɗin, ba lallai ba ne ya yi tasiri wannan shi cuta ɗin. So su ne dai nan.
To ɗazu ka yi maganar tarin fuka, akwai ciwon asma, shi ma yana cikin na yaɗuwa? Don wasu sukan ce kamar in mutum na da
A ciwon asma shi ana gadon sa ne. Yawanci gadon sa ake, kuma baya bukatan ko mutum yana wannan ya haɗu da wanda yake ɗauke da shi ko wanda baya ɗauke da shi. Shi natural ne za a ce, ko kuma mutum ya samu cutar.
gadon
Kamar yadda kila ake gadon hawan jini ko?
Da su wannan diabetes ma, ciwon suga, shi ma akan yi gadon shi.
Irin waɗannan su ne irin waɗannan cututtuka ne.
To kamar a shimfiɗar farko da ka ambaci su bacteria, su virus a cikin su, yaya waɗannan ƙwayoyin cuta suke? Kamar ina ga akwai wasu magunguna da za a ce antibacteria ko antibiotic ne ko?
Ko antiviral ko Su yadda suke shine waɗannan ƙwayoyin cututtuka sukan yi amfani da wurin da suka fi so a jikin ɗan adam.
Yawa.
Za ka samu ita kanta bacteria ɗin ta rabu kashi-kashi da yawa daban-daban. Akwai wanda ita rayuwanta a ɓangare na cikin huhu, nan take iya rayuwa domin tana buƙatan ingantaccen iska na oxygen. So kaga ba ta yawa. Yanzu misali cutar tarin fuka, a cikin huhu a nan take yaɗuwa. To kuma takan so ingantaccen iska, wato na oxygen, kafin ta rayu. So haka cuta irin na wanda yake kama mafitsara, yawa, wanda yake kawo matsaloli da ya shafi mafitsara. So a wannan ɓangaren a nan akwai abun da take so take rayu da shi a wannan ɓangaren ne. Misali wanda zai fi baka mamaki shine cuta na kuturta, wato leprosy. So ita cuta ne wanda tana son sanyi. So zai wuya idan ta samu kanta a cikin zafi ta rayu a jikin ɗan adam ne.
zafi
To yawanci takan shafi ɓangare ta inda ya fi sanyi a jikin ɗan adam. Misali takan shafi fata wajen kusa da waje-waje na jikin fata, takan shafi jijiya na waje, jijiyoyi da suke bawa hannu, sukan ba da kafa, sukan ba da waɗannan jijiyoyi, a nan tafi kama su. Shi yasa sai ga mutum ya rasa hannu ko ya rasa kafa ko ido ko wani abu, don waje mai sanyi ita tafi so. Ko kuma ta kama ainihin Marina na wanda yake fama da wannan cuta din. To wa'innan areas din anan tafi ita kuma nata domin tana son sanyi.
Kuturta ɗin.
Eh, kuturta. Yawa, to ita matsalan da takan kawo, don yawanci suna ga kaman ita kuturta ita ma gadon ta ake yi, to ba gadon ta ake yi.
Oh, ba gado ne.
Ba a gadon ta?
Ba a gadon ta. Ita ma mai yaɗuwa ne.
Amma kuma tana cikin kashin cututtuka masu yaɗuwa kenan.
Kwarai. Tana cikin cututtuka masu yaɗuwa. So amma kafin ta fara bayyana kanta ne sai ta ɗauki lokaci mai tsawo, daga shekara 10 ko fiye da haka. Tana jikin ɗan adam, tana ta hayayyafa a hankali a hankali har sai ta fara
To dakta, sai mu ce wannan karin maganar nan da Bahaushe kan ce yawa, sai ya shekara 50.
Wai ba a shekara ba ya wannan kuturu sai ya shekara 10 da 50 ne ko?
50, 50.
Da yatsunsa ko?
So akwai kuskure a wannan.
Ya, akwai ƙwarai, yawa. So shine matsalan ita wannan cuta din, kuma ana ga kamar ta wuce, har yanzu tana nan tana addaban al'umma a cikin wannan. Yanzu nan kwanaki bai jima ba, a wasu jihohi kamar irin jihar Bauchi da sauran jihohi, an samu cewa akwai wurare da wannan cutar tana ci gaba da yaɗuwa. To amma dai lalle za a ci ta ragu sosai, amma har yanzu akwai sauran.
To amma ita tana cikin cututtukan da wato sai ka yi mu'amala da shi mai wannan cutar, ko kuma tana cututtukan da iska ma na ɗauka?
Ta iska ne take yaɗo. Yayin da wanda yake ɗauke da wannan cuta din ya yi tari ko ya atishawa, to zai fesa ita wannan ƙwayar cuta din a cikin iska wanda ya shaga. Tana shiga cikin ɗan adam, ba za ta tsaya ko ina ba sai waɗannan wuraren da na faɗi, irin su jijiyoyi na baki-baki da su fata da sauran wurare makamantan haka.
To kamar su waɗannan cutuka masu yaɗuwa da waɗanda marasa yaɗuwa, waɗanda ƙaddara ko wani dalili ko sakaci zai iya sawa mutum ya kai, wanne ya fi hatsari da saurin kisa a cikin al'umma, duk da dai cuta cuta ce?
To, yawanci za ka samu cututtuka masu yaɗuwa nan su cuta ne wanda ba ta ɗaukar lokaci mai tsayi kafin su bayyana kansu. Akwai wanda cikin awowi har ta gama Bayyana, ta fara kawo illa.
bayyana.
Misali, cuta irin na kwalara. Kaga cuta ne mai yaɗuwa wanda kuma ita ta shiga jikin ɗan adam ba inda ta fi so illa cikin wurin da ake sarrafa abinci, yawa, hanji da ciki da sauran wurare makamantan haka. To kaga ita wannan cuta ta kwalara, da yayin da mutum ya samu haɗuwa da ita, kafin awa 5 zuwa 6 ko kwana 24, cikin awa 24 ta bayyana kanta. To a sanadiyan haka a kowanne kuma ba wai kawai don wannan ba ne, akwai a turanci muna kira su virulent. Virulent shine wanda yana da saurin illa, yana da saurin hayayyafa. So idan za ta hayayyafa cikin sauri, ya nuna cewa lalle za ta iya kawo matsala wanda zai iya wani. So abinda zai zance a nan, dukkan waɗannan cututtuka din ya dogara yanayin da suka samu ne, ko mai yaɗuwa ne ko mara yaɗuwa ne, dukansu ba wanda za a ce baya kawo illa. Amma irin tsare-tsare na duniya gaba ɗaya da aka yi na cututtukan da ya fi, akwai wanda ya fi illa ma yara ƙanana. Yanzu misali cuta na pneumonia, yawa, pneumonia wannan sanyi, yawa, na yara.
na sanyi
To ita tafi a halaka yara a wannan daga shekara 5 zuwa ƙasa. To idan ka je ka wani tsarin shekaru kuma, za ka ga wata cuta ne tafi. Wani kuma in ka duba namiji da mace, ta fi illa ma mata fiye da maza. So ya dogara akan wani yanayi ne da kuma a ina ne inda wannan cuta ne take.
To a wannan gabar ma nake son in yi amfani da damar in tambaye ka, akwai abu da zaka ji mutane suna cewa ciwon kai ya fi wa mata illa, ciwon ciki kuma ya fi wa maza illa. Eh, so ban san wannan ma ko haka kawai faɗin mutane.
Duk zai iya kasan yawanci irin abin da yake faruwa shine bincike ne yakan fitar da waɗannan abubuwa din. Yawa, idan aka samu aka gabatar da bincike, kana da wani dalili wanda zaka ce eh, wannan bincike da na gabatar ga irin abin da na samu. Zaka samu wani cuta kuma a wani ɓangare na duniya ne ya fi illa fiye da Saboda haka wannan abin da ka faɗi zai iya yiwuwa a samu ga dalili ne.
shafi wani.
Amma shi ciwon kai wani abu ne wanda ba wai za a ce akwai cutan ciwon kai ba. Za ka samu a sanadiyan wani cuta ne,
Cuta ne
yana nuna alamu na wani cuta. Yawa, ko da zazzaɓin cizon sauron nan ne, wani da ciwon kai zai fara. Yawa, da shi ciwon kai da irin su zawo ko gudawa, duk waɗannan za ga alamu ne na wasu cututtuka waɗanda suke addaban ɗan adam.
To.
To wani lokaci idan zawo ya samu mutum, akan ce ba a son ya sha maganin da zai tsaye da shi kada a samu matsala. Wannan akwai ƙanshin gaskiya cikin?
Kwarai da gaske. Yawa, kowane irin wannan matsala ne na zawo ko wannan ake ce akan so mutum ya yi amfani da magani ba, don zawo da virus ke kawo yawanci baya bukatan wani magani na antibiotics. Sai ga mutum kawai yana zawo, don akwai zawo musamman na yara ƙanana wanda yawanci ana yi masa nasaba da zawon haƙori.
Haka.
Shi wannan yawanci zawo din ba wai wani matsala ba ne, akwai wani kwayan cuta na virus wanda ana kiransa rotavirus, yawanci a yara ƙanana shi ke kawowa. To idan ya kama yaro, yawanci sai ka ga ana masa cewa eh lalle ai don haƙuri ne wannan zawo ya faru. To ita kuma wannan kwayan cuta din takan yi tsaya da kanta ba tare da sai an sha wani magani ba. Yawa, to shine yasa akan samu wannan matsala.
To sai mu koma kan ita wannan cutar sida, inda kake shugabancin ita wannan hukuma ta jihar Gombe. Bari mu ga irin aikace-aikacen da kuke yi wajen yaƙi da ita wannan cutar.
To alhamdulillah, a yanzu zan ce kusan shekara 8 kenan ina wannan ma'aikata da yake yaƙi da cututtuka, wanda na fara daga ɓangaren yaƙi da cutan kuturta da kuma tarin fuka. Na aiki kusan akalla shekara 10 a wannan ɓangare din, sai kuma na koma ɓangaren yaƙi da wannan lokacin na je na yi na samu kwarewa a ɓangaren yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa. So wannan shine ba mutum ina dawo daga karatu a wannan ɓangaren, sai na koma sashin yaƙi da cutar sida, wanda alhamdulillah bisa ga jagoranci da muke bayarwa wannan ɓangaren, a jihar Gombe ta samu gagarumar nasara wajen yaƙi da wannan cuta ne. Kamar domin me yasa akwai hanyoyi guda uku da akan bi domin a gane shin ana samun nasara dangane da wannan cuta
ko ba a samu.
Yawa, ɓangare na farko shine shin mutum nawa ne wannan da suke ɗauke da wannan cuta din a lokaci guda. So idan aka samu misali a cikin al'umma gaba ɗaya, kamar jihar Gombe muna da akalla al'umma da suka kai kusan miliyan 3. To idan aka yi ƙididdiga a cikin wannan miliyan 3 ɗin, mutum nawa ne suke ɗauke da kwayan cutar sida? So an aka kiyasta, to za a san ga yanayin yadda cutar take a cikin al'umma. So bayan wani lokaci sai kuma a ƙara gwadawa a gani, yanzu kuma in aka duba yawan al'umma da suke ciki, mutum nawa ne suke ɗauke da wannan cuta ɗin. To ta wannan ɓangare ne akan gane shin ana samun nasara ko ba a samu. Idan yana raguwa, ya nuna cewa lalle ana cin nasara dangane da wannan.
To dakta, me kuka gano a wannan ɓangare?
A wannan ɓangare din, daga alif 2006, lokacin da muka samu gudumawa na hukumar yaƙi da World Bank, wato Bankin Duniya, ta tallafa wa Najeriya, wanda kusan kowane jiha ya samu wannan gajiya.
Duniya,
So a wannan ɓangare din, a wancan lokaci din, kusan muna da kashi 6.8 na al'umman jihar Gombe da suke ɗauke da wannan cuta, wanda an kiyasa a wancan lokacin kusan mutum 170 wanda suke ɗauke da wannan cuta ne. To bisa ga irin ayyuka da aka gabatar da kuma tallafi da aka samu daga kungiyoyi na ƙasa da ƙasa, musamman ma ita wannan hukuma ta Bankin Duniya, so ya taimaka gaya wajen raguwan wannan cuta din, wanda a yanzu muna magana alif 2019 da aka yi bincike na kwakwab na gaba ɗaya ƙasa gaba ɗaya. So yanzu jihar Gombe kashi 1 bisa 1.2 daga kusan
daga shida, daga kusan bakwai ma.
Bakwai, yanzu mun dawo kashi 1. To kusan wannan shine nuna mana cewa lallai an samu nasara dangane da waɗannan. Abu na biyu shine wanda suke rasa rayuwarsu a sanadiyar wannan cuta ne, domin an san dai har yanzu babu magani wanda za a ce ka sha yau ka warke daga cutar sida. To sai dai idan mutum ya yi amfani, sai dai a ce ka samu za ka yi rayuwanka kamar kowa ba tare da samun matsala ba. Yanzu muna da na wannan. To lokacin yawan mutane suke mutuwa a wancan lokaci din da wani ake dora su akan magani, domin idan kana ɗauke da wannan cuta din kuma cutar nan ta yi tasiri a jiki har ta kawo matsaloli da yawa, ya nuna cewa Kuma ba a ɗora mutum akan magani ba, to zai iya yiwuwa ya rasa rayuwarsa a sanadiyar wannan. To a wancan lokacin kwata-kwata wanda suke ɗore suke shan magani na wannan cuta din kashi 5 ne cikin 100 nasu aka ɗora akan magani. Amma yanzu muna da kashi 75 cikin 100 waɗanda suke shan magani kuma rayuwarsu ta inganta, wanda za ka yi haɗu da su ma ba ma ka ɗauka cewa wannan cuta ɗin ba.
suna da cutar
To wannan ma mun samu nasara a wannan ɓangare ne, daga wancan ƙasar muka ɗora muka kai wannan matsayi ne. To ɓangare na uku da akan gane wannan cuta ɗin tana ana samun nasara ko ba a samu shine abin da ya shafi abin da muke kira viral suppression. Wato wannan kwayan cuta ɗin wanda aka ɗora akan magani, a samu cewa ita wannan magani ɗin ta don ƙofar da wannan kwayan cuta ɗin a cikin jini, yadda ko da ka gwada jini ɗin za ka samu ba za ka ganta a cikin jinin mutum ba. So shine a kira viral suppression.
Amma wannan ba yana nufin ta warke ba ne?
Ta warke ba, don muna samun ma matsala a wannan ɓangare ɗin. Wani ya je gwada ya ga ta yi ƙasa sosai ba a ganin ta, sai ce ya warke. Da zaran ya bar shan magani
sai ta taso kuma.
Yawa. So yanzu mun samu wannan kuma kusan kashi 98 na waɗanda aka ɗora kan magani sun kai matakin da za a ce sun achieving wannan viral suppression ne, wanda kuma jihar Gombe tana daga cikin jihohi kalilan wanda suka kai wannan mataki ne. To waɗannan abubuwa guda uku ta wannan ɓangaren ne za mu ce mun yi nasara. Ayyuka kuma da muka gabatar, akwai ayyuka da dama kamar yadda ka yi tambaya na ansa wannan.
To dakta, kafin mu shiga cikin aikace-aikacen, bari mu ɗan yi amfani da wannan dama mu ɗan numfasa. Idan muka dawo daga hutun lokaci sai
Ba shakka, masu kallon mu, a daidai nan za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa anyan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna da best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To.
Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun takaitaccen lokacin muna tattaunawa ne wato akan cututtuka masu yaɗuwa, inda muka samu bakoncin wato Dr. Suraj Abdulkarim. Barkanmu da dawowa.
Barka dai, dakta.
Yawwa.
To madalla, ɗazu kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka fara ka mana bayyana mana rukunin farko, zai kuma rukuni na biyu na yanayin yadda tsarin aikace-aikacen ita wannan hukumar taka a jihar Gombe.
Yawwa, so ita hukumar GOMSACA muke kira, wato Gombe State Agency for Control of AIDS, ayyuka ne wanda ake gudanarwa bisa yadda ita hukumar yaƙi da cutar sida na ƙasa, wato NACA, ita ce hukuma na ƙasa. To wannan hukuma ta ƙasa ɗin, irin ayyukan take gabatarwa a mataki na ƙasa, to iri kusan ɗaya ne da mu kuma a mataki na jiha mukan gabatar, wanda wannan kasancewan ita hukuma ta ƙasa ɗin ya kawo tsari wanda zai bare sa kowane wani jiha su yi ayyuka daban-daban ba.
tsarin
Yawa, ya kawo tsari yadda abinda ake a Lagos ake za a yi a Gombe, shi ne za a yi a Katsina, shi za a yi ko ina a ƙasan, domin idan aka ce kowane jiha ta yi irin ayyukanta daban-daban,
Oh, shi to za a iya samun matsala.
Yawa, to so irin ayyukanmu shine da ya shafi wannan. Abu na farko shine abin da ya shafi gudanar da ayyuka bisa tsare-tsare na cewa ba za a samu wannan ƙungiya tana aiki iri ɗaya da wata ƙungiya ba, domin akwai ita cutar sida tana da wurare da dama daban-daban take ayyuka da su, da kuma hukumomi daban-daban, kama daga hukumomi na gwamnati, hukumomi masu na private, wato kungiyoyi masu zaman kansu. Yawa, akwai kungiyoyi wanda suke tallafa wajen yaƙi da wannan cuta din, akwai kungiyoyi na su kansu wanda suke ɗauke da kwayan cuta din, wanda yawa, to saboda wannan ya da kuma kungiyoyi na wanda ake kira NGO, wato masu kawo ɗauki, yawa, yan gani da wannan yaƙi da cuta din. To idan ka bar tsari babu wani hukuma wanda take tabbatarwa cewa kowanne yana yin abun bisa tsari, to za a yi ta samun matsaloli daban-daban. To ɗaya daga cikin haƙƙin da gwamnati ta ba da wannan hukuma shine mu tabbatar cewa eh, lallai wannan abu yana tafiya bisa tsari ba tare da ana samun waɗannan matsaloli.
Wato ƙungiyoyin nan da kake magana ya zama suna da nagarta ko kun tantance abin da suke yana da inganci.
Yana da inganci, sannan kuma abin da suke gabatarwa suna tura mu hukuma domin mu ga ayyukan da suke yi. Yawa, so domin abu ne wanda ya shafi al'umma daban-daban na waɗannan. Sannan banda haka akwai mataki na community, wato ainihin inda al'umma suke yawa na waɗannan.
zama haka ko
To su ma haka ne abun. Haƙƙi na biyu da wannan hukuma take yi shine wannan bincike-bincike na cewa ga irin matakin da ake a lokaci kaza, wato wannan binciken da ake gabatarwa ne. Yawa, to idan ba akwai hukuma take tsara wannan abun ba, nan ma akwai matsala da za a iya samu dangane da waɗannan. Sannan abu na uku shine abin da ya shafi buɗe cibiyoyin da za ana ba da magunguna ko kuma inda za a yi gwadi na wannan cuta din a cikin wannan jiha din. Yawa, yanzu misali a jihar Gombe muna da cibiyoyi da akan ba da magani kusan 28. Yawa, inda in ka je ka za ka samu magani, ko maganin nan kyauta akan ba da shi ba tare da ko sisin kobo ba. Sannan gwaji-gwaji ma duka a kyauta ne. Cibiyoyi na gwaje-gwaje kuma inda ake yi, muna da cibiyoyi guda 200 har da ɗori dangane da waɗannan. To wannan buɗe wannan cibiyoyi na gwaji ɗin da na shan magani, nan ma ita wannan hukuma shine haƙƙin da take da shi dangane da waɗannan. Sannan sai kuma ainihin tabbatar da ingantaccen rayuwa na waɗanda aka samu da wannan cuta ɗin ta hanyar tallafa musu ko wajen sana'o'i, domin ita wannan cuta ɗin ta fi shafan ma mata sosai. To za ka samu waɗansu mata ɗin mazajen sun rasu sun bar su da yara marayu da sauransu. To irin wannan ɓangare ɗin, wannan ɗaya daga cikin haƙƙinmu shine mu tabbatar cewa irin wanda suke fama sosai da waɗannan matsalolin an samo su an kuma tallafa musu ta wannan ɓangare ɗin, musamman marayu.
Za ka ga akwai ɓangaren da ya shafi karatunsu, abin da ya shafi yanayin zamansu ko wajen da suke kwanciya, abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi lafiyan wannan marayu din. Bangarori guda shida da akalla, da kuma wannan damuwa ko wani abu, akan yi abubuwa na sa su raha da sauran abubuwa domin su samu ingantaccen rayuwa. So wannan ma akwai kuma kungiyoyi da su harkokin ayyukansu ta wannan ɓangare ne. Sai abin da ya shafi gwaji. Yawa, na'ura na gwaji-gwajen nan yana daga cikin aikin wannan hukuma ta tabbatar cewa lallai akwai wa'innan na'urori na gwaji.
Gwaji.
Yawa, akwai na'urori da ya shafi matakin da shi wanda yake ɗauke da wannan cuta ne yake ciki. Sai uwa uba kuma abin da ya shafi tsangwama da kyama da aka nuna ma wanda suke ɗauke da wannan cuta.
Wannan cuta ba.
To yana daga cikin haƙƙin mu tabbatar cewa lalle mun ba da kariya ga waɗanda suke da wannan matsaloli. In ma abin da shi yasa aka fitar da doka na musamman wanda ana kiransa a turance anti discriminatory law, wanda wannan cuta din yana ba da kariya ga waɗanda aka ci zarafinsu, ko kuma an ce don kana ɗauke da wannan cuta din ka je interview za a ɗauke ka aiki, sai a ce a saboda cutar sida a ɗauke ka ba.
ba za
To mu yana daga cikin haƙƙinmu idan mun san irin waɗannan mu ce to ga dokan da aka fitar, in dai har a cikin ƙwaryen jihar Gombe ne, to lalle lalle za a tsaya maka a tabbatar cewa lalle an baka kariya. Ko kuma wani a wajen aikin in an gwada sai a samu, misali sai a kori mutum don
yana ɗauke da cutar.
To duk irin waɗannan abubuwa din su ne kaɗan daga cikin ayyukan da muke gabatar.
So ba daidai ba ne kenan a kori mutum ko a ki ɗaukansa aiki a dalilin wannan cutar?
Ba daidai ba ne. Wannan dokan ƙasa ma na Najeriya gaba ɗaya ya nuna cewa lalle wannan ba za a gabatar da.
To dakta, a ɓangaren auratayya fa?
Nan ma
shi wannan ya yake? Mutum ne ya samu aure aka gwada shi yana ɗauke da wannan cuta, yana da haƙƙi a ce lalle tunda yana shan magani zai iya aurenta ko makamantan?
Wannan muna bar wannan ga su waɗanda ma'auratayya ne su
Na da waliyai, iyaye da
sauransu. Babban namu haƙƙi ne shine mu tabbatar kafin a yi aure gwaji.
an yi
Yawa, muna ba da wannan shawara. Shi din ma ba mun ce dole ba, domin duk wannan gwaji din na wannan cuta din ba lallai ba dole, sai dai za a ba mutum shawara a gaya masa ga illoli, ga irin matsalolin da za a samu. To idan har ya ɗauki shawarar cewa zai yi gwaji, to wannan kuma sai ya yi. Amma muna ba da shawara ga ma'aurata su, musamman ma shi wanda zai jami'i daurin aure, misali ko limami ko kuma fasto wanda shi ne shugabanci, yawa, ya tambayi cewa an yi gwaji, in an yi a bashi
Kati shaida.
Yawa, cewa lalle an yi wannan gwaji ne. To an kai wannan, to haka din kuma gaskiya ya taimaka gaya wajen yaduwan cutar nan tsakanin ma'aurata, domin mun yi ta samun matsaloli da kawai an daura aure ba tare da an yi gwaji ba. To sai ka ga daga ƙarshe an zo an samu wani yana
ko matar tana ɗauke da shi ko mijin.
Sannan aure da dama an samu wannan matsala din wanda har sai an zo ma za a daura auren an samu akwai wannan illa, sai ga auren ya fasa. Duk da cewa ana samun waɗansu wanda za su dage, duk da cewa ɗaya daga ciki yana ɗauke da shi, ɗaya ba ɗauke da shi, suke su sun yadda suna so su yi aure.
Sun ji sun gani.
To likita, akwai wasu da zaka ji suna cewa wai dan namiji na ɗauke da cutar ko kuma mace na ɗauke da shi, akwai magungunan da aka sha ɗaya in bai da shi, ko da sun yi aure ba zai samu ɗaya ba, kuma ba za su haifi 'ya'ya masu ba. Shin da gaske ne akwai irin wannan magungunan?
Mun kai wani mataki din a yanzu, wanda kuma wani yana daga cikin nasarori da aka samu dangane da ita wannan cuta din a duniya gaba ɗaya. Don da kan tun daga shayarwa akan samu matsala. Idan yau aka ce mutum yana da wannan cuta din, mace tana da shi, in ta haihu sai a ɗauke yaro a ce ba za ta ba shi mama ba, domin ta hanyar mama ɗin nan
zai iya
kamuwa da cutar.
Wannan cuta ne. To aka je matakin da cewa saboda haka sai kawo tsangwama da kyama. Idan an je suna ga yaro yau ba samun mama ba, mama ba ta bashi.
Za a yi ta
bincike, a yi ta surutu a ɗaukar tana ɗauke da wannan cutar.
Yawa, to wannan kuma daga baya da bincike ya ci gaba sai aka samu a za ta iya shayarwa din, amma za ta bi tsarin shayarwa na abin da ake kira expressive breastfeeding, wato exclusive breastfeeding, sorry. Za ta sha yadda yaron ne zallan nono ne, ba zai sha komai ba banda mama ɗin nan har na tsawon wata 6. To in ta yi wannan, hatsarin kamuwa da wannan sida din ya ragu sosai, musamman in tana shan maganin Sida ɗin ita uwar.
Ba lallai a samu ɗan da shi ba.
Ba lallai ba ne a samu. So aka wani mataki ne. So kaga sai ya rage wannan matsalolin, wai za tana da shi ko ba ta da shi, za ta iya shayar da ɗanta. To ba a samun wannan tsangwama da sauran abubuwa ta wannan ɓangare. So aka je matakin da a yanzu, saboda yaduwan yawan wanda suke shan maganin nan da kuma ingancin magunguna, don magunguna an ta canja su a wani matakai daban-daban daban-daban, har ya kai matakin da an samu wani ingantaccen magani wanda idan da zaran ka fara sha cikin watanni 3 zai zan ƙofar da ita wannan kwayan cuta ɗin.
Ƙarfin,
Yawa, shi wannan magani yana ɗaya daga cikin maganin da ya kawo babban nasara dangane da yaƙi da wannan cuta ɗin. To wannan magani in samun sa sai ya taimaka yana sawa kwayan cuta ɗin zai ragu a cikin jini da gaggawa. Idan ya ragu a cikin jini, to kaga hatsarin cewa zai yadu ya ragu.
Kuma ya takaita.
Shi yasa ake cewa magani yana kawo kariya dangane da wannan cuta. Shine magana da ke magana cewa akwai yiwuwan wanda yake ɗauke da cuta din zai iya cuɗanya da wanda ba ɗauke da cuta din, muddin ya kai wani mataki na cutan ta ragu sosai a cikin jini. To wannan mataki din zai taimaka su iya rayuwa. Shi kuma wanda ba ɗauke da cuta din, akwai magani shi ma da za a bashi ya sha.
Ya riƙa sha.
Yawa, in yana sha, to ko da suna saduwa ba tare da wani kariya ba, hatsarin kamuwa din zai ragu sosai.
Yawa, to shine ma nake so in tambaya, a cikin tsarin aikace-aikacen ko gwaje-gwajen da ake ganowa a cikin kundin bayanan ku, menene hanyar da tafi haddasa wannan cutar?
Hanyar saduwa ne ba tare da kariya ba shine kashi 80 cikin 100 na waɗanda suke samun wannan cuta ne ta wannan ɓangare suke samu. Shi yasa yanzu zaka ga waɗanda suka fi hatsarin kamuwa da shi su ne waɗanda suka yi irin waɗannan ayyuka da ya shafi yawan saduwa, misali mata masu zaman kansu da sauransu. So an fi ba da ƙarfi a wannan ɓangare, domin bincike ya nuna in aka duba duka waɗanda suke ɗauke da cuta ɗin, wanda ya fi yaɗuwa su ne ta hanyar wannan ɓangare na Da sauransu na waɗannan.
jima'i.
So su ne hanyar da aka fi samu. Sai kuma ɓangare na biyu shine daga mahaifiya zuwa ga jaririnta. Shi ma ana samun wani duk yara, kusan bincike ya nuna kusan 95 cikin 100 na yara da aka samu da wannan cuta din sun samu ya faru ne a sanadiyar daga mahaifiya zuwa ga jariri. Yawa, to ni ka gani a yaro, to za ka samu ko iyayen ko uwar tana ɗauke da wannan cuta din na waɗannan. Shine abu na biyu. Abu na uku shine ta hanyar amfani da ainihin jini wanda ba a tantance shi ba aka sa, duk da cewa wani an samu raguwansa, domin yanzu yawanci asibitoci, inda ba irin asibitoci na ƙauyuka ba, zai yi wuya a ce a sa mutum jini ba tare da an tantance shi Yawa, so shi ne wannan ɓangare ne.
ba shakka.
Shi kama kusan da zaran hakan ya yiwu, to babu wani samun wanda baya ɗauke da shi ya samu cikin sauri.
Kamar ka kafa wani.
jini ne ka ɗauka Yawa, na waɗannan. Sannan sai kuma hanyar amfani da irin abubuwa masu kaifi, ko allura yawa, ko waɗannan abubuwa wanda duka waɗannan kaɗan kaɗan ne daga ciki akan samu wannan matsala.
kaifi, aski haka,
To a likita, zaka ji an ce wai ko da shi mai wannan cutar ya yi amfani da reza, in ya ɗan kai wani lokaci, wai ko wani ya yi amfani da shi, ba abin da zai same shi, sakamakon ya kai wani lokaci ƙwayar cutar ta hura, ƙwayar cutar ta
Iska ta huɗe,
ta Bushe a jiki.
mutu.
Haka ne, don ita wannan ƙwayan cuta ɗin da zaran ta ɗan samu sakan 60 zuwa 50, to ta mutu ita, inda har babu damshi ko wani abu wanda zai sa ta rayu na waɗannan yawo.
To masha Allah. To da yake lokaci ya harare mu ƙwarai da gaske, a cikin mintoci 2 wataƙila, ita wannan cuta da ake misali ka kawo batun tsangwama, kuma kamar yadda muke gani, ko da auren ne da a cikin iyali an ce ai wajen da wance za ta aura yana ɗauke da cutar, sai kowa ya tsorata.
Haka ne.
Wannan sida ita ce cuta mafi haɗari a duniya kenan a yanzu za a iya cewa, koko akwai waɗanda suka bi ta haɗari?
Eh to, ka san matsalan da ya sa ita wannan cuta take da wannan tsangwama din da abubuwa wanda yake kawo wannan shine saboda abu ne wanda ana alakanta shi da rashin zan ce mutunci ko kuma rashin imani ko wani abu makamancin haka. Tunda ana ga in har aka samu mutum yana da shi, tunda an san Hanyoyin da aka fi samun sa shine ta hanyar irin su zinace zinace da sauran
Na gane.
Tsangwamar ke yin yawa.
Shi sa ke yawa. To da zarar an ganka da ita, abinda mutane kawai
A za a alaƙanta ka da wannan abu.
Yawa, wani ma yana irin wannan abubuwa.
Ba mutumin kirki bane.
To shine babban illan da ya sa tafi wannan. Don wani zai ce maka akan yau a ce min ina ɗauke da cutan HIV ne ko sida, gara ma a ce ma kuturta ne, domin an san cewa wannan ka ta same shi ta wani Yawa, haka ne.
Kaddara ce ta.
To Shine abu na farko.
Ba shakka.
Abu na biyu shine wannan kabari assalamu alaikum. Shi ma na ɗaya ga ciki, domin farko farkon zuwan wannan cuta din, da zaran ta kamu to sai fa a fara lissafi
Haka ake
Sosai.
kwana nawa ne
ya rage mutum ya tafi.
To wannan ma ya jawo kowa yana gudu yana tsoron wannan abu ne. To alhamdulillah, yanzu mace mace ya ragu ƙwarai da gaske dangane da ita wannan cuta din. Saboda haka wannan ya sa wannan. Sannan abu na uku da aka samu kungiyoyi suna hutowa, wanda mutum zai huto ya nuna ma wannan cuta ɗin, To me ba wani abu da zai faru da ni.
yana da ma ɗauke da ita.
To sai yasa wani in ya gani haka sai ce a tun daga ainihin wani ya huto kuma ba wani abu da aka an tsangume shi an yi kaza, ci gaba da rayuwarsa kamar kowa. To wannan ya taimaka gaya. Don ina mai iya tuna a jihar Gombe, mata na farko da ta fara fitowa ta bayyana kanta, har kusan kasan Amurka an kai ta.
Lalle kuwa na tuna wannan ƙwarai da gaske.
Ta nuna cewa lalle ba wani abu, kuma tana nan har yanzu tana rayuwanta.
Tana rayuwa.
Har aihuwa ta yanzu yaran ta kusan uku.
Masha Allah.
Yawa, kuma dukkan su yaran ba su ɗauke da wannan cuta. To ganin haka zai sa ko da wani ya samu wannan cuta ne zai ce a to ƙwarin gwiwa na waɗannan.
Za a ƙara wasu ƙwarin
To shine Saboda haka ba ce ba ita bace tafi kowane.
To, dakta, Oh, na.
Musamman wannan cuta na COVID-19 da ta zo, kusan ta kawo hatsari na damuwa da sauran abubuwa na waɗannan. Yawa, amma tana ɗaya cikin rukunin cututtuka wanda tafi kowane addaban duniya gaba ɗaya, kuma ana samun galaba wajen yaƙi da ita, kuma muna sa ran nan ba da jimawa ba, da izinin Ubangiji za a samu maganinta, za kuma a samu rigakafi da zai taimaka ya kare wanda bai kamu da ita ba.
Maganin
Wanda ita ba.
To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske saboda lokaci ya ka koro bayanan da mutane da buƙatar ji ƙwarai da gaske.
Muna godiya sosai da wannan gudunmuwar taka.
To sai dai wani lokaci idan Allah ya sake baka dama mu sake dubawa, don yanzu za mu iya cewa shafa kan bayanai kawai
Muna godiya sosai da amsa goron gayyatar mu.
To, madalla.
Mun gode.
Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun je da tattauna tamu ta kasance a daidai nan. Wato za mu tsaya a shirin Afirka Gari Ya Waye na yau da ma na satin baki ɗaya, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da shirin Afirka Gari Ya Waye da misalin ƙarfe 7. Yanzu a madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne wato Dr. Suraj Abdulkarim wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi, a madadin kuma hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa muke cewa mu yi ne lafiya.